Yanzu mu muna jira ka fito ka mana bayani akan hisabi. Menene ma'anar hisabi? Saboda mun gane yanzu an zama 'yan jari hujja, magana ake na molanka, ba aya ba hadisi. Kuma ƙarya kake, kai da kanka ka san ƙarya kake. Dole ne sai kun kare shi? Idan za ku fito ku nema wa mutum afuwa, ku fito ku nema mishi afuwa, amma kai baka isa ka ce dole sai an yafe wa mutum don dole ba. In mutum ya ga dama ya yafe, in mutum ya ga dama kar ya yafe, wannan zaɓe shi. Kuma maganan da ka faɗa dole ka soke shi, saboda kai confusing almajirai da yawa. Kai da kanka ka san ƙarya kake. Don haka mu ji tsoron Allah. Yanzu za a hau mimbarin Juma'a ana katan ɓora, ko mai Hausa suke cewa, ana faɗin maganganu, ana saken zance. A ji tsoron Allah. Wallahi mutum ya sani cewa, malami ya sani cewa da'awa yake, jihadi yake, at-ta'alimi ad-da'wi, sabida Allah yake, ba don sabida mutane ba, ba don sabida kuɗi ba, ba don sabida siyasa ba. Ku bar 'yan siyasa su zo su kare 'yan uwansu 'yan siyasa mana. Dole sai kun kare su ne? Ku bar 'yan siyasa su zo su kare 'yan uwansu 'yan siyasa. Kuna zubarwa da kanku mutunci, kuna zubarwa da kanku daraja. Akan wani dalili ne? Wasu malaman da ba su ci sun gani ba a zo a haɗa da su a ce ai malaman ma yanzu sun zama na banza, malaman ma sun zama mutanen kaza, malaman ma yanzu babu na kirki, mutane su daina jin wa'azi, a zo gaba ɗaya zama 'yan iska. Dama me ake ciki? Allah ya sa mu dace.